Kano, a matsayin na ciyaman na wannan taro, ga kuma shugaban kwashe shara na REMASAB Ɗanzago, muna gabatar da mai girma zababben gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abba gida gida, Abba Kanawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, masu girma yan majalisar tarayya suke wannan wuri, jami'an tsaro, yan jarida maza da mata, rundunar Kwankwasiyya ta jihar Kano, assalamu alaikum. Sai na wanda manajan darakta na REMASAB. Wannan taron kuke gani kusan shine na biyu ko na uku, amma wannan mahimmancinsa shine titunan jihar Kano sama da guda 50, manyan tituna wanda kowa an ya wuce yana ganin ciyawa da ƴan suna fitowa, sakamakon waɗancan da suka bar waɗannan mutane aka sarrafa da su da ma'aikatar da kowa aka sarrafa su, ba ma mutanen. Saboda haka a yanzu wannan aiki da za a yi, bayan samawa jama'a aikin yi, bayan sama musu daraja a mutunce, bayan sama musu kwanciyar hankali da kuma sama musu tsaftar muhalli da kuma kyakkyawan hanya mai kyau. A yau wannan rana ita ce mai girma gwamna ya zo a titunan nan sama da guda 50 da muka yi allocation ɗinsu, ga motoci guda 10 sababbi kar ya so kuna kallon su, ga su nan. Ga kuma motocin da babu su da sun lalace guda 18 su ma an gyara su, kuna kallon su. Ga payloader guda biyu sababbi kar wanda kuma ya zo, ga ɗaya daga cikin can. Saboda haka jama'a, bayan kayan aiki da aka ba da wannan aiki, bayan amincewa a wannan aiki, mai girma gwamna ya zo ya gane wa idanunsa, ya zo ya gane mana al'ummarsa, ya gane mutanen da ba su kasa aikin nan. Saboda haka wannan aiki da zarar an kaddamar. To, da zarar an kammala wannan taro, da zarar an kammala wannan taro, jama'a, duk masu motoci kowa zai inda yake, kowa ya koma baya, mai mota ya koma baya, mai wancan mota ma kada ya fita ya tsaya, kowa ya koma ya tsaya. Ya koma da baya, ya koma da baya. Ni ma wannan ya koma da baya, sai mai girma gwamna ya tafi da kowa ya fita. Kowa ya koma da baya, sai mai girma gwamna ya fita, sannan zai fita. Jama'a, kafin jama'a a gurguje ya zo ƙarshen wannan magana ta wani. Wannan aiki da mai girma gwamna zai yi a yanzu, wurare ne waɗanda suke da muhimmai a jihar Kano. Duk motoci su koma baya da Allah, motoci su koma baya. Koma baya kai, koma da baya. Wannan na rashi.
Siyasa sai da magana. Allah ya
Jama'a, tare da addu'a.
Duk wannan bayanan da aka yi, duk ba a yi addu'a ba.
NNPP! NNPP!
Duk wannan bayanan da aka yi ba
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة
Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ne gabatar jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, musamman al'ummar jihar Kano, musamman mazauna ƙananan hukumomi guda takwas na birni da kewaye, kuma musamman matasa maza da mata, 'yan halaliyar wannan tafiya mai albarka ta gwamnatin NNPP a jihar Kano. Manyan baki da suke wannan guri, 'yan jaridu, jami'an tsaro da kuma askarawan Kwankwasiya da suke wannan guri. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah ga mu mun sake halatta domin mu ƙaddamar da wani tsari wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano wajen samun kiwon lafiya ingantacce, wajen shan iska tatacciya, wajen samun annashuwa da kuma tabbatar da samun muhalli mai kyau. A wannan rana muna ƙaddamar da wani tsari da muka fito da shi wanda muke cewa a tsaftace jihar Kano, musamman ƙananan hukumomin birni da kewaye. Kowa ya sani tun kafin mu shigo gwamnati abubuwan tsafta na muhalli sun lalace a jihar Kano. Kowa ya san inda shara lungu da saƙo ta yi yawa, har ma ana laƙabi dalar gyaɗan da aka san Kano da ita a baya, yanzu sai ake laƙabi da wai dalar shara. To mu ba mu yarda da wannan ba. Kano gari ne na mutane masu tsafta, mutane wanda suke ayyukan gayya. Duk Najeriya ba inda ake aikin gayya irin jihar Kano. Amma saboda ba a lura da ku ba, ba a damu da ku ba, ai sai gwamnati ta damu sannan kuma za ku damu. Sai gwamnati ta sama muku kayan aiki sannan kuma za ku fito da ƙarfinku da gudunmawarku ku tabbatar cewa kuma kun shiga cikin wannan tsari. Lokacin da muka zo mun tabbatar da cewa abin da muka fara yi bayan harkar ilimi da kiwon lafiya shine harka ta tsaftace muhalli a jihar Kano. A wannan lokaci muka shiga, duk da Kano babu kuɗi, sun sace mana kuɗi. Amma sai da muka nemo kuɗaɗe muka fara siyo muku motoci irin wannan, kuna ganin su ga sunan, 'yan jarida ku haska a ɗauka. Waɗannan motoci da kuke gani ga su nan reran REMASAB, REMASAB, REMASAB. Duka waɗannan motoci mun sama muku ne, mun samar da su domin mu fito mu da kwarkwata duk inda shara take a faɗin wannan birni da kewaye mu tabbatar mun kwashe ta. Muna masu alfaharin gaya muku, dare da rana aiki muke yi. Fita muke muna kwashe shara lungu da saƙo. Kuma in Allah ya yarda sai mun kwashe sharar jihar Kano kaf ɗinta duk inda take Allah. Kuma ina mai muku albishir, wannan sharar da ake kwashewa a faɗin duniya arziki ne. Saboda an wuce yanayi da ake zuwa a zuba shara a kududdufi. A duniya yanzu abin da ake yi shine ana sarrafa wannan shara daga sharar juji ta ƙazanta tana komawa takin zamani wanda ake amfani da shi, ana kaiwa ana zuba a gonaki. Gwamnatin jihar Kano, in Allah ya yarda, tana nan tana shiri da wata ƙasa Da wasu mutane da za su kawo injina. Waɗannan injina za a dinga kwashe shara ana kaiwa wannan guri, su kuma injina ana zuba musu chemicals, sinadarai, suna canjawa suna komawa takin zamani. Abin jin daɗin a nan shine banda samun takin zamani da za a yi, to kuma abu mafi muhimmanci shine matasanmu, kamar yadda muka gan nan, za a samu ayyukan yi ta yadda yake za a samu a ƙara ɗaukan ku ayyuka. In an ɗauka, a dinga biyan ku albashi, a dinga ba ku allowance, kowa ya je ya samu abin da zai yi, ya ci da kansa, ya samu ma ya sai babur, wani ma ya sai mota in Allah ya yarda a cikin jihar Kano. Muna yi muku wannan albishir, in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za mu rattaba hannu domin fara wannan aiki mai albarka. Mun kaddamar da ɗiban shara a jihar Kano kusan sau uku saboda muhimmancinsa. A yau babban abin da muke yi guda biyu ne. Na ɗaya, wannan tifofi za su ci gaba da kwashe shara. Na biyu, ga 'yan halaliyar nan waɗanda su ma suke ƙoƙari, kuna ganin su a uniform, waɗanda ake cewa askarawan Kwankwasiya. A yau da su da matasa za mu ƙaddamar da share titunan jihar Kano in Allah ya yarda. Duk tituna za mu tura mutane a wannan lokaci, za mu ba da tsintsiya, za mu ba da manjagara, za mu ba da wilbaro, duk abin da ya kamata na share tituna. Wannan rana shine ranar da muka zo domin mu kaddamar da wannan. A baya muna da mata da yawa wanda aka ɗiba, wanda suke fita da asusuba kafin kowa ya fito daga gida, su sun fara share-share na unguwanni da tituna. Waɗannan mutane da suka shuɗe suka kori waɗannan mata, suka kori matasan da suke wannan aiki, shi yasa kuke ganin titunan ma a cikin ƙazanta. Mun yi shiri na musamman, in Allah ya yarda in muka ƙaddamar, askarawan Kwankwasiya da sauran matasa za ku ci gaba da share tituna, za a rarraba ku titi titi. Muna da muna muku tsari mai kyau ta yadda yake wannan abin zai ci gaba. Mata da matasa da suke wannan aiki a baya da aka kore su, muna muku albishin za mu dawo da ku. Za mu dawo da ku, ku zo ku ci gaba da aiki na alheri. Kano ta ku ce, Kano ta mu ce, ba mu da garin da ya fi jihar Kano albarka. Ba mu da matasan da suka fi ku albarka. Duk inda muka zo muna alfahari da matasa da suke jihar Kano. Saboda haka muna muku albishir cewa in an ɗauka, abin da muka yi tsari shine duk wanda muka ɗauka ko wacce muka ɗauka, ba za mu ɗauki ɗan wannan Ƙofar Kudu mu ce za mu cilla shi Hotoro ya je ya yi shara ba. In ka cilla shi Hotoro, ina zai samu kuɗin da zai dinga biyan kuɗin a daidaita sahu? Sai kake yi ya dinga tafiya a ƙafa, kafin watan ya yi ya kashe kuɗinsa a sunan biyan a daidaita sahu. Amma idan ka ɗauki wannan mutumi ko matashi, maza da mata, daga wannan guri ka aje su a wannan titi na Mandawari, na asibitin Murtala, na ƙofa na Hasiya Bayero, wanda zai tafi ya tafi har Ƙofar Nasara, kaga matashi zai zo ya fito da sassafe ya share, ya koma ya ci gaba da sana'o'insa wanda ya kamata. Saboda haka mun yi wannan tsari, duk wanda za mu ɗauka za mu bar su a unguwanninsu domin su ma su taimaka, kuma kuɗin da za a biya a watan Allah da ka samu abin da za ka riƙe kanka, ka taimaka wa mama, ka taimaka wa kawu, ka taimaka wa ƙanina.
Da haka muna gode muku ƙwarai da gaske saboda irin wannan halacci da kuke bayarwa. Muna ƙara tabbatar wa matasa muna nan muna shiri da abubuwan da muke yi. Kwanan nan za mu farfaɗo, mun ma farfaɗo, kwanan nan za mu tara ku domin mu dinga ba wa matasa jari gwargwadon abin da mutum yake so ya yi na sana'a, za mu ba ku in Allah ya yarda. Waɗanda suke da sana'o'in, ko na sayan sai da tattasai da tumatir, ko na tura yin baro, ko na yin faci, ko na keken ɗinki, ko na adaidaita sahu, ko ne, za mu ƙara ƙarfafa muku gwiwa in Allah. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake buɗe wannan tsari na share faɗin birnin jihar Kano. Muna fata al'umma za su ci gaba da ba mu haɗin kai. Muna kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda suke cikin waɗannan ƙananan hukumomi. Don Allah don Annabi a taimaka a daina zubar da shara a kan titi. Hukumar kwashe shara tana nan tana ƙoƙari yadda duk inda aka samu juji ya taru, shara ta taru, za su shiga da waɗannan motoci domin su kwashe su. Idan shara ta yi yawa, ga su nan, a je har ofishinsu a gaya musu. In Allah ya yarda, kafin awa 2 za su zo domin su tabbatar an kwashe wannan shara. Muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna kira gare ku yadda kuke tafi da al'amura cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Dama Kano haka aka santa, an ce ko da me ka zo an fi ka. To mu babban takenmu yanzu Kano harka wacce ta shafi zama lafiya, to kowa ya zo yana son zaman lafiya, mu Kano mun fi shi zaman lafiya. So da haka muna so a ci gaba da bawa gwamnati haɗin kai, ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kai, ta yadda duk abubuwan da muka yi niyya za mu yi muku na alheri, musamman ku matasa. Kullum ina magana, ku matasa, ku matasa, in Allah da za mu taimaka, za mu ci gaba da abubuwan da suke akwai. Kwanan nan kuna gani mun sayo kayan abinci, muna nan na kaddamar da wannan tsari, ana nan ana zubawa buhunhuna buhunhuna ta yadda za mu zo irin wannan guri a yi layi wanda yake in Allah da za a taimaka al'umma su samu abinci. Kuma wannan abinci shiri ne. Al'ummar jihar Kano, a yi haƙuri, tsari sai mun yi tsari wanda yake ba za a sace muku abincin ku ba. Sai mun yi tsari wanda wani ba zai zo ya ce zai sayar muku da abinci ba. Sai mun yi tsari wanda jami'an tsaro za su samu dama su zo su taimaka muku a bi layi a karɓi abinci yadda ya kamata. Idan ba mu yi tsari ba, komai zai tafi ba daidai ba. Mu kuma 'yan tsari ne, duk abin da za mu sai mun yi shiri. Muna gode muku jama'a. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama.